Na'am.
Muna zaune a gida sai muka ga abin arziki. Maimuna ta kai mana kuɗi domin a biya kuɗin makarantar Aziza. Tuntun nake son in zo in yi godiya, sai yanzu na samu ikon zuwa. Allah ya saka da alheri.
Amma ni fa na ɗauka ka zo mu gaisa ne.
To, da ma dai wannan, amma dai ina ganin in haɗa biyan in ce na zo in yi godiya kamar ba laifi ba ne ba. Muna godiya, Allah ya ƙara girma.
Wa'annan yaran duɗe suke a gurina, ba bambanci. Lokacin da za ka sa su a makaranta, ai baka nemi shawara ta ba ko?
Gaskiya ne.
Daga yanzu kuma ina so ka san cewa duk wani abu da ya shafi ɗawainiyarta na karatu an ɗauke daga wuyanka. Zan riga biya mata har ta kammala karatun.
Kai, kai. Yallaɓai, ranka ya daɗe. Magana ta gaskiya, idan kai baka gajiya da alheri, ni fa wannan ɗawainiyar da ake min ta yau daban, ta gobe daban, gaskiya ta yi yawa.
Kakka damu. Shi alheri baya yawa, baya kaɗan.
Haka ne.
Allah ya samu dace.
Amin summa amin. Yanda kake ba mu, Allah ya sa ka karɓa a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni zan koma.
To.
Bismillah.
Malam Gali. Bismillah. Ga wannan. Ai shi fa ne.
Ai ranka ya daɗe.
Bismillah.
Ikon Allah. To Allah ya saka da alheri.
Amin.
Allah ya ji kan mahaifa. Allah ya saka da alheri. Sai ka fito.